A ni ba jawabi zan yi ba, ni godiya zan yi. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka tattauna da ku a baya, in ba ku manta ba, cewa za mu yi ƙoƙari a samar da wani forum wanda zai haɗa a sojojin baka da kuma daraktoci masu shirya fina-finai da kuma aktoci masu fitowa a fina-finai da kuma malamai, domin a tattauna yadda za a kawo gyara da ci gaba a cikin harkar zamantakewa, wanda ya haɗa da 'yan social media duka da ɓangarorinsu. To wannan shine ɗaya daga cikin alkawarin da hukumar Hisba ta cika a wannan taro da muka yi, kamar yadda shi a DG ya faɗa. To saboda haka za mu ci gaba da tuntuɓar mai girma gwamna domin bayar da dama a ci gaba da shirya irin wannan tarurruka, wanda muna ga insha Allah ta hanyar wannan tarurruka za a samar da ci gaba sosai ta yadda za a faɗaɗa aiki tare domin gyara wannan al'umma tamu da kawo ci gaba a cikinta. Akwai wani taro da aka yi da wanda Profesa Bilbis, shugaban Jami'an Sokoto, da Profesa Abdalla Uba Adamu, da kuma shi a Gidan Dabino, da ni da sauransu, an gabatar da wani taro wanda Jami'an Sokoto ta shirya a cikin yadda za a inganta harkar fina-finai da kuma yadda za a gyara abin ya tafi daidai da addininmu da al'adarmu da zamantakewanmu, da kuma yadda za a bunƙasa abin ya zama ya mana amfani ta ɓangaren al'ummanmu. A cikin jawabin ƙarshe da na gabatar, na faɗi abubuwa guda uku, wanda kuma a cikin takardar bayan taro an shigar da waɗannan abubuwan guda uku, wanda kuma yanzu shugaban majalisar malamai kuma His Excellency Sheikh Ibrahim Khalil ya gabatar da jawabi, kuma ya sake nanata waɗannan abubuwa, cewa ba yadda za ka yanzu a duniya ka iya dakatar da harkar fim. Kuma fim ya zama hanyoyi ne na propaganda, ana tallan aƙida da shi, ana tallan addini da shi, ana kasuwanci da shi, ana ma ban tsoro da shi. Ina bincika wani shashi na dalilin da yasa ake yin fina-finai irin su horrors, zombie, Dracula da vampire da sauran irin waɗannan. Me hikima da ke cikin waɗannan fina-finai na cin naman mutane da shan jini? To sai wani profesa yake gaya mana ai wata al'ada ce tsohuwa a cikin Turai, wanda aka taɓa samu a wani ƙauye a wani yanki a Germany, an taɓa samun mutane suna faɗuwa suna mutuwa, kuma ana rasa jini a jikinsu. To daga wannan tatsuniyan ne aka ci gaba da yin waɗannan fina-finai, wanda in ka tambayi hikimar da ke cikin wannan fim yanzu, babu wani hikima a cikin cin naman mutane da kuma shan jini da tashin matattu da kabari suna cin naman mutane da sauran irin waɗannan. To amma kuma biliyoyin kuɗin da ake kashewa wajen yin waɗannan suna da yawa. Haka nan muka duba action film da America take yi, da irin kuma fina-finai na India da fina-finai na China da sauran ƙasashe, da Nigerian film da kuma namun ma na da da na yanzu. To za mu ga cewa lalle harkar fim ta riga ta zama wani shashi na rayuwar mutane wanda ba za ka iya yin bal da ita ba. Kamar yadda Sheikh Ibrahim Khalil ya faɗa, ni ina cikin waɗanda suka fi kowa ɗaukan zafi wajen yaƙar film village a wancan lokaci. Kuma ai ba laifi ne? Daga cewa an yafe mu. Wujahatu nazar ne. Malam ya san mun zauna da ni da shi da gwamna da wasu malamai akan malaman da suke ganin a yi film village da wanda ba sa ganin a yi. Kuma waɗanda suka ce a yi sun kawo hujjoji da dalilai, sun fuskanci kamar yadda ya faɗa cewa za a samu wata kafa da za a iya haɗa dukkan 'yan fim ɗin nan guri guda, yadda za a iya samun sarrafa harkar cikin sauƙi da kuma saduwa da shugabannin. Mu kuma a lokacin muna aikin Hisba, muna ga yadda 'yan mata suke ta kwararowa cikin Kano daga jihohi daban-daban. Akwai wacce za ta zo tana ihu, mata aure ce ko bazawara ko budurwa, an riƙe ta da ƙarfin tsiya, ta ce ita kawai so take ta ga wani ɗan fim kaza.
Ko ta taɓa jikinsa. Ka san yin wannan ko? Mun sha samu a Hisba, sai mun je mun nemo ɗan fim ɗin, ta gan shi, kai ne, ta tsalle za ta rungume shi, mu riƙe. Wannan soyayya ce. Mu ma ana mana wani irin waɗanda muka je wasu ƙasashe, akwai soyayya. Wannan ba shine damuwar ba. Na ba da shawara, na ce a cikin binciken da muka yi, mutanenmu da suke zaune a Turai, waɗanda suke ɓangaren wato America da wanda suke ɓangaren Turai, da ma duk inda film village yake a lokacin, binciken da muka yi ba mu samo ƙwaya ɗaya wanda ya dace da irin wanda muke so mu yi ba. Sai na ba mai girma gwamna shawara cewa in har za a yi film village, ba mu soki a yi film village ba, amma a duba abubuwa guda huɗu. Na farko, a kafa kwamiti. A cikin kwamitin akwai 'yan siyasa, akwai malamai, akwai 'yan fim, akwai Hisba, akwai malaman jami'o'i. A je a ga inda suke da film village a duniya. Akwai dai Hollywood a America, Hollywood akwai a Australia inda aka yi fim ɗin The Lord of the Ring, akwai a England inda aka yi fim ɗin masu hawa tsintsiyan nan, me sunansa? Harry Potter. Akwai kuma a ƙasashen Turai. To sai aka ce akwai a ƙasashen Musulmi guda biyu, akwai a Masar, akwai a Saudiya. Sai na ce to kamata ya a kafa wani kwamiti, mu je mu ga me ake yi a Hollywood, me ake yi a wancan film village da ke Australia, me ake yi a film village da ke England, da sauran kuma na ƙasashen Musulmi. Sai mu zo da rahoto. Idan mun ga za mu iya sarrafa film village ɗin nan ya tafi da al'adarmu da addininmu da zamantakewanmu, ba za a samu matsala ba, an goyi baya, mun goyi baya a yi. In kuma an ga cewa matsala da abin da zai haifar na rashin ci gabanmu da kuma taɓarɓarewa shine ya fi yawa, to mu ba ma goyon bayan a yi. Har nake gaya gwamna a lokacin cewa ba ma so, na jin lokacin Ganduje ne, na ce ba ma so a kafa wani sharri a Kano a ce a lokacin gwamnatinka aka kafa shi. To haka aka tashi. Saboda haka ba a yi wannan kwamitin ba, ba a tura mu ƙasashe mun je mun ga mafi munin film village da mafi kyawun film village, da yadda za mu fitar da in mun zo yin namu ba zai ci karo da ya zama kamar Hollywood, wanda dai kowa aka ce Hollywood ya san ko Iblis yana da membership a gurin. Don nan ne matattara 'yan maɗigo, nan ne matattara 'yan luwaɗi, nan ne matattara masu soya jinsi daga mace zuwa mace, daga mace zuwa namiji, daga namiji zuwa mace. Nan ne ake yaƙi da duk wata al'ada mai kyau, saboda ta zama tattara na masu tsararru marasa tarbiyya. Duk wanda ya sacin zai ga wannan. Saboda haka har yanzu muna nan akan wannan fahimta da Sheikh Malam Ibrahim Khalil da mu da sauran malamai cewa in har gwamnati har yanzu tana da ra'ayin tana so ta yi film village, to a kafa wannan kwamiti, mu shiga duniya, mu je mu gano yadda ake yi, mu ga menene mai kyau a ciki, meye mara kyau, in za a ya za a kaucewa kada ya zama cibiya ta wani abu daban. Kuma na ba da shawara na ce kafin a film village, kamata ya a fara yin wato village na al'adunmu da zamantakewanmu. Na ba da misali da abubuwa wajen guda 30 waɗanda suka mutu sakamakon ba su da wato gwamnati bata ba su kulawa ba. Na ba da misali da Nijar, a Zinder suna da kasuwa da aka yi ko wani village da aka yi, duk abubuwan gargajiya da ake yi na Nijar ba su mutu ba saboda samun wannan guri. An haɗa kafintoci na da, da maƙera, da badukai, da masu saƙa, da masu rini, da masu yin takalma, da masu yin abubuwa da dama, wanda wannan kaɗai zai kawo gwamnati kuɗi saboda masu zuwa kallon irin wannan al'ada tamu da zamantakewa tamu. To wannan ina ga har yanzu muna kan wannan, kuma insha Allahu ko yau gwamnati ta nema a zauna don wannan ci gaba, insha Allahu za mu yi wannan. Sannan abu na biyu, makaranta ta 'yan fim. Ban san wannan makaranta ko ta ci gaba ko an dakatar ko ba a yi ta ba, amma na san a lokacin Kwankwaso yana gwamna an kafa makaranta ta koyar da harkar fim, wanda kuma wannan makaranta in aka ba ta goyon baya za ta taimaka, domin a cikin kwasa-kwasan da za a dinga yi za a iya sa kwasa-kwasai na yadda za a kare addini da al'ada da zamantakewa da nishaɗi da ban dariya da sauran abubuwa, ba tare da ana yin wasu lafuzza Da za su zama akwai suka ga addini ko ga al'ada ko ga malamai ko ga sarakuna ko kuma raya wasu al'adun maguzawa da suka mutu ba. Saboda haka ina muku fatan alheri. Duk waɗanda suka zo wannan guri, Allah saka muku da alheri, Allah mai da ku gida lafiya, Allah sa albarka a rayuwa, Allah kuma ya sa wannan taro ya ci gaba. Sannan duk wanda suka zo wannan taro an musu tanadi na abinci. In an tashi yanzu kowa zai karɓi abincinsa, sannan da kuma ɗan kuɗin mota, kowa za a ba shi 20,000 20,000. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar zumunci. Insha Allah kuma za a kafa wannan kwamiti ƙwarya-ƙwarya wanda ina ga Profesa Kabiru Sufi yana ciki, kuma shi ma Abdalla Uba Adamu yana ciki, Profesa Abdalla Uba Adamu, haka shi ma Profesa a wannan bazazzagen shi ma yana ciki, kuma shi darakta na hukumar tace fina-finai yana ciki, shugaban majalisar malamai yana ciki, Hisba tana ciki. Za a ci gaba da tattauna abubuwa da za su amfani Kano, kuma insha Allahu za mu rubuta muku script na yadda za a yi wani fim, zan kawo maka insha Allahu. Salamu alaikum wa rahmatullahi.